Mimman zikira bi ayati rabbi, ba waye boss, waye babba daga cikin mutane wanda suka fi kowa zalunci a gidan duniya? Babu wanda suka fi kowa zalunci a gidan duniya. Wa man azlama mimman zukira bi ayati rabbi, ba wanda ya fi kowa zalunci ya zama babba a zalunci a gaba shine wanda cikin ayoyin Ubangiji fa a'riba anha, ya kauda kai ga ayoyin Ubangiji, wanda sai ya ma qaddamat yada, ya manta abin da ya aikata da hannunsa. Malamai suka ce abin da yasa aka ambaci hannu a nan, saboda duk aikin da zaka yi a gidan duniya sai da hannu. Ko da uwa ma zaka yi, zagi zaka yi, sai ka sa hannu. In kana magana kana so yayi daɗi, sai ka sa hannu. In za ka yi waƙa, sai ka sa hannu. In za ka yi wa'azi, sai ka sa hannu. In duk abin da za ka yi, sai ka sa hannu. Hannu shine shugaban yin abu komai. In za ka yi bacci, sai ka sa hannu. In za duk abin da za ka yi, sai ka sa hannu. To malamai shi yasa sai aka ce hannu, sun manta abin da suka aikata da hannu, saboda in za ka yi wani aikin sabo, in ba hannu ba zai daɗi ba abu. Ku gwada ku gani, duk aikin sabo da za ka yi, wallahi ba za ka iya yi ba in dai da ba hannu, ba zai daɗin yi ba. A wannan sai ya ma kaddamar yada, sai suka manta abin da suka aikata da hannunsu. Inna ja'alna ala qulubihim akinta, a cikin wato muka sanya a cikin zukatansu ay yafqahu, wa fi adanihim waqara, a cikin kunnuwansu kuma muka saka dalma, wato muka toshe, inji Ubangiji. Wa in tad'uhum, in zaka kiraye su, ka kwana ka wuni kana kiran mutumin da Allah bai shirye da shi ba, ila huda, zuwa ga shari'a, falam yahtadu idan abada, ba za a shiryar da su ba, wato ba za su shiryu ba. In dai zaka kwana ka wuni kana kiran su, in Allah bai shirye da su ba, ba za su shiryu ba. Sai dai ka gama wa'azinka, ka gama duk abin da zaka yi. A wannan aya na ƙarshe za mu kwana karasa aya.